أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 18 ga watan Safar, watan biyu na shekarar Musulunci, yau shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan 8, August, miladiya shekara ta 2024. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamus Sultaniyya wal Wilayatid Diniyya. Littafi wanda ke magana akan tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda shekhin malamin nan Al'allama Ali ibn Hassan Al-Mawardi ya wallafa. Mun yi babi na ɗaya har zuwa babi na 17, yanzu muna na 18. Na 18 shine wanda ke magana game da saka diwani, taska ta gwamnati, da kuma hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da yadda ake tsara wannan taska ɗin. Rekod na gwamnati na ba da albashi, na kuɗi da ke shiga da kuɗin da za su fita, da albashin kowa, da yadda ake tsara ba da albashi. Ashe sai muka fahimci wannan tsara albashi da wages kamar da ake cewa ba tun yanzu aka fara shi ba. Daular musulunci ta yi nisa da wannan. Kowa za a bashi abin da ake ganin ya dace gwargwadon kwatanta adalci. To, satin da ya gabata mun ji waton sassa na wannan diwani har kusan sassa guda huɗu. Mun yi fasali na farko wanda ke magana ga sashe na farko, shine abin da yake da alaƙa da waton sojoji. Har muka fahimci mahimmancin soja a daula ta musulunci da kuma duk hukuma. Soja mai ba da security ba abin da ya kamata a yi wasa da shi ba ne. Don shi ne ma cikin tsari na albashi, ashe sojoji manya-manya ne sai ya fara da su. Mun ƙarasa wannan babin fasali, amma duk da haka akwai wani ƙari akan waccan magana, don haka ba mu ƙarasa ta ba, amma ya yi fasali domin ya bambance magana ta sojoji da kuma magana ta gaba ɗaya, wanda wannan shi zai kai mu shafi na 261. 261 a littattafan da suke hannayenmu ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafsihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Malace faslun. Wa amma tartibuhum fi diwan idza uthbitu fihi fa mu'tabarun min wajhayn, ahaduhuma 'amun wal akharu khassun. Fa amma al-'amu fa huwa tartibul qaba'il wal ajnas hatta yatamayyaza kullu qabilatin an ghayriha wa kullu jinsin amman khalafa, fala yujma'u fihi bayna al-mukhtalifayni فلا يجمع فيه بين المختلفين ولا يفرق فيه بين المتفقين، لتكون دعوة الديوان على نسق واحد واحد معروف بالنسب يزول به التنازع والتجاذب. وإذا كان هكذا لم يخلو حالهم من أن يكونوا عربا أو أجما، فإن كانوا عربا تجمعهم أنساب وتفرق بينهم أنساب. ترتيبهم أنساب ترتيب قبائلهم بالقربى من رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما فعل عمر رضي الله عنه حين دونهم. Mala ya ce to a wannan fasali za mu yi magana a kan idan yanzu an riga an rubuta mutane a wannan taska, salary and wages and physical something da ake cewa a zamanance, in kowa an tabbatar da aikin shi, to ta yaya za a identifying da gano ba da mahimmanci, musamman a lokacin daula ta farko da ba a yi nisa ba da lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Kada ku manta, wannan littafin bai da nisa sosai da lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan ko rubuta wannan littafin yau wajen shekara 1000. Bal ma malamai sun tafi akan cewa shine littafi na farko da aka rubuta akan tsare-tsaren mulki. Duk wanda ya yi rubutu ya iyalin alaihi ya duba da gare shi ya ƙara wani abu. Lalle zaratan malamai sun yi rubutu akan ilimin siyasa a musulunci, irin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, irin Ibn al-Qayyim al-Jauzi, a ɗalibin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Baya bayan nan su Sheikh Usman sun yi abin nan duk rubutu akan siyasar shar'iyya. Ilimi ne ma sananne a siyasar shar'iyya, mun gane ko? Islamic politics, wannan ilimi ne mai zaman kanshi. To dan shi ne kake ganin a waɗannan tsare-tsaren yana ba da alaƙa ƙwarai da lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, don babu nisa da lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To nan mala ya ce in ya tabbata ga sunayen mutane daban-daban waɗanda ya kamata a ba albashi da biyan su, to ya ce akwai abubuwa guda biyu da ya kamata a yi considering. Na ɗai shine general consideration, na biyu abin na specific wanda ya keɓanta. To wanda yake generally na gaba ɗai, mun gane, ya ce shi ne a lokacin farko na musulunci ana kula da ƙabiloli wajen identifying. Means of identification ya danganta daga lokaci zuwa lokaci. Yanzu shekaru 20 ko 50 baya, yadda ake means of identification ya bambanta da wannan lokaci. Yanzu saboda abubuwa sun zama so sophisticated, babu gaskiya, babu abin nan. Yanzu kullun ƙara hikimomi da ake yi na fitar da yadda ake identifying ɗin mutum, ko ba haka ba? Yanzu har wannan yatsa ake yi wanda aka tabbatar da cewa duk duniya mutum shi ɗaya ke da ita, wannan thumbprint ko? Duk da cewa waɗanda suke wahaltacci sai sun je ƙasashen wasu wai sun nema kuɗi. Kun san suna sa goge musu nan? Ni wani ke gaya min, ban faɗin ƙasar. Sai su je likitoci, akwai ƙwararrun corrupt likitoci su ma da suke yanke wannan. A yanke maka sai ka yi jinya, akwai lokacin da zai fito kuma sai abin nan sai ya ɗan canza. In an ce ƙasa nan baka sake shiga, sai a yanke maka sai ka koma shiga bayan shekaru. To kaga akwai hanyoyi na da identification. To a wancan lokaci ga su. Yace game da abin da ya shafi Larabawa, Larabawa ana bambance su ta ƙabilolinsu da jinsi-jinsi ɗinsu. A ta wannan duk waɗanda suke jinsi guda da ƙabila guda za a ba su kutula guda. Waɗanda suka bambanta su kuma za a bambanta su. Wato abin ban mamaki ga harkar Larabawa jama'a, har gobe Larabawa game da ƙabila suna ba shi muhimmanci. Na san akwai wata ƙasa da muka yi karatu.
Lokacin muna sababbi haka kawai za mu kira Balarabe mu ce, "Faɗa muna masmuk, me sunanka?" Sai ce sunan shi fulan ibn fulan ibn fulan ibn fulan, sai ya kai wajen hagga sahabi. Ku duba yau shekara 1000 da yan kai, amma ya san an faɗa mashi sunan baban shi da kakan shi da kakan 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 shi har zuwa ga sahabi. To har gobe Laraba suna da kula da wannan, kuma ƙabilolinsu suna ba su muhimmanci. Kai, in ba of recent ba, a Saudiya akwai ƙabilolin da ba su auren wasu sai dai nasu, musamman Ƙuraishawa. A Saudiya, in ba yanzu da ya zama mata sai masu yawa ba, kai ba Saudiya za ta aure wani Balarabe? To yanzu suna aure inter ƙabila, amma ko yanzu fa inter ƙabila, kun gane, sai sun kula ƙwarin gaske. To a wancan lokaci yadda suke gane junansu shine ta ƙabila. Da kaji wannan, to ka san za ka iya cire su haka gane kakan shi. Mu muna da wannan a Afirka, amma dai yana da ƙaranci. Yanzu na san irin mutanen Mali, mun gane, suna da sunayen ƙabilu wanda suna tracing ɗin junansu. In ka ji irin su Dambele, su wane iri da sunansu, har Yarbawa ma suna da irin wannan, sai dai ban sani ba ko abin yana da nisa ƙwarin gaske. Amma dai mu a abin nan sauran ba a kula da wannan. Kuma wani lokaci rahama ce, kun gane, rahama ce wannan kenan. A dan shi ne kaga cikin rahama da Allah ya yi, duk ƙiyayyar da aka yi, aka yi faɗa can a lokacin jahiliya, aka yi faɗa ka har lokacin ma Sheikh Usman ya zama akwai abin da aka ci wasu da yaƙi. Cikin rahamar da Allah ya sa, sai mutanen nan da aka yi faɗa da su, sai ya zama akwai wasa tsakaninsu. Mahi yawa idan ka gani ƙabilu da wannan ƙabila da wannan ƙabila akwai faɗa tsakanin, akwai wasa tsakaninsu, to yaƙi ne tsakaninsu. Sai Allah cikin rahamar shi sai mai da shi wasa. Kun gane jama'a? Ta wannan rahama ce. To almuhim, a wancan lokaci ya ce sai a kula da ƙabila domin kada da nasaba, dangantaka, saboda duk wani saɓani da rikici a kau da shi. To ya ce in haka ne game da Larabawa, to ana iya gane su bayan an fitar da su. To ko cikin ƙabilun yadda ake ba da muhimmanci gare su, su ne ƙabilun da suke da alaƙa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ko su haka kake ganin suna ta branches. Kun san generally idan aka ce Larabawa, mun gane ko, akwai Larabawa waton kashi biyu: akwai Arabul Ariba, akwai Arabul Musta'ariba. Arabul Ariba su ne ainihin Larabawan da suke pure Larabawa. To kuma akwai Musta'ariba waɗanda suka haɗu tun can da da suka haɗu da wasunsu, amma Larabawa ne. Kuma ana samun haka, mahiya 'yan ƙabila ta zama tana da daraja, ta yi dominating, haka take yi. Yanzu Hausawa, yanzu an ka cire, aka ce ka cire tsantsan Bahaushe, yana da wahala. Sai dai kakashi Bafilatana ce ko abin nan wani iri ne, wata ƙabila, amma sun zama. Kun gane ko jama'a? To su ma Larabawa haka ɗin. To ya ce dai a taƙaice har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To yanzu malam a nan ya kawo muna yadda a can lokacin ake tartibi, amma a ƙarshen karatu zai gaya muna cewa yanzu da babu irin wannan, duk da cewa Laraba na gaya muku suna da wannan har yanzu. Duk Balarabe in ka same shi, duk in dai ainihin Balarabe ne, to cikin sunan shi da wahala babu sunan ƙabila. Kahtani, wani iri, wani iri, duk zaka ji Algamidi, duk Gamidi tun lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba ku je kissa Gamidiya ba da Kahtaniya, kun gane ko, duka akwai su. To mu da ba mu da wannan kabila, idan aka zo wajen means of identification ya ake yi? Wato dan shi ne har koyo shi jama'a muka faɗa, yana da cikin muhimmanci malamai na kowane lokaci su riƙa rubutu a lokacin zamaninsu, saboda a riƙa updating. Kun ga can da inda aka fito, wasu suna cewa ai bai kamata a yi rubutu ba saboda magabata sun gama rubutun komi. A'a, ba su gama ba.
Har yanzu akwai buƙata a yi rubutu na 'yan zamani domin a yi magana da su, a yi addressing ɗinsu da language ɗin zamani. To bari mu ga wannan magana da malam ya yi tun ta da kuma har yanzu tana amfani inda take da muhimmanci. Malam ya ce, fa yabda'u bit tartibi fi asalin nasabi thumma bima yatafarra'u anhu fal arabu Adnan wa Qahtan فتقدم عدنان على قحطان لأن النبوة فيهم، وعدنان يجمع ربيعة ومضر فتقدم مضر على ربيعة لأن النبوة فيهم، ومضر يجمع قريشا وغير قريش فتقدم قريش لأن النبوة فيهم، وقريش يجمع بني هاشم وغيرهم فتقدم بنو هاشم لأن النبوة فيهم، فيكون بنو هاشم قطب الترتيب، ثم بمن يليهم من أقرب الأنساب إليهم يستوعب قريشا، ثم بمن يليهم في النسب حتى يستوعب جميع مضر، ثم بمن يليهم في النسب حتى يستوعب جميع عدنان. A lokacin ma'aiki da lokacin magabata, musamman lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yadda yake tsara wannan ƙabiloli a identifying ɗinsu, ya ce na farko ana kula da dangantaka. Larabawa ɗin nan waɗanda ke magana Laraba ƙof ɗin, ya ce sun kasu gida biyu, Adanan da Kahban. Adanan da Kahban su ne, kuma har yanzu kana ji ana cewa Adanani, kana ji ana cewa Kahtani. To su wannan Adnan da Kahtan, idan aka so wajen ƙaddamar suwa, mala ya ce wanda za a ƙaddamar suwa Adnan akan Kahtan, saboda a cikin ƙabilar wancan na farko, in ana maganar root na farko, a cikin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. To idan aka zo su ma Adnan ɗin, idan su ma Adnan ɗin suna da wasu ƙananan ƙabilu wanda suka rabu cikinsu, su ne Rabi'a da Mudar. Malai ce sai a ƙaddamar da Rabi'a akan Mudar, saboda Rabi'a a abin nan Mudar akan Rabi'a, saboda Mudar a cikinsu kuma wannan sub branch ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam hito. Su ma Mudar sun kasu Ƙuraishawa da wani wasunsu, sai a ƙaddamar da Ƙuraishawa akan duk wata ƙabila wadda ta zo daga cikinsu. Har wa yau cikin Ƙuraishawa akwai Bani Hashim. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya in ana sub branch har wa yau ya fito cikin Bani Hashim, sai a ƙaddamar da abin nan Bani Hashim. Ya ce haka ake yi a lokacin magabata. Yanzu idan ka ɗauka, bari in gaya muku gidan ƙila da na sani, gidan Sheikh Usman. Sheikh Usman bayan an kafa daula, akwai gida biyu, gidan Shehu da gidan Abdullahi. A bayan rasuwar Shehu akwai siyasa da ta shiga, kun san harka ta mulki, kun gane ko? Ehen, marubuta suna magana akan siyasar da ta shiga. A ƙarshe dai sai aka gabatar da wasu suna faɗa, kun gane ko? Malamanmu na zaure suna faɗa, suna faɗin magana a ƙasa-ƙasa, amma magana ce ta tarihi. Mulki ko ina, to an ka yi jayayya ta mulki a tsakanin sahabbai, balle gidan Shehu. Ba it's natural fa, shi mulki cikin jinin mutum yake, kun gane? Shi ko da aka gaya ma Abdullahi cewa Shehu ya rasu, ya zo a kan a yi mashi mubaya'a kuma da abin nan a wani ƙauli, sai aka yi blocking ɗin shi, aka ƙi hana mashi, aka rufe ƙofar birni har sai da aka gama aka naɗa wannan Bello, kun gane, nephew ɗin shi, sannan ya shigo. Kun gane ko jama'a ko? Kun ga shi Bello ɗan yayan shi ne kuma ɗalibin shi ne, don ya karantar da shi. Kun gane ko? Amma dai abu na siyasa, amma a lokacin Shehu, lokacin da daula ta kafu, ai shi Shehu abin da ya ce, to wannan ɓangare gefen Sokoto da abin da ya kai su Gobir, shi zai kula da su tare da Shi zai supervision ɗinsu, amma shi Bello shine sarki. Kun gane? Shi Sheikh Usman bai taɓa zama sarki ba. Bayan an kafa daula komawa shi yayi yana karantarwa, amma yana supervision akan, kun gane, akan ɗan shi. Shi kuma Abdullahi is, ko da ke ko Bello is well matured, amma dai shi Abdullahi an bar mashi wani ɓangaren gefen yamma, ƙasar Kebbi da sauransu. Kun gane? To, abinda nake so in bada misali a nan yanzu, idan aka ce, sai mu ce akwai gida biyu: akwai gidan Bello, akwai gidan Shehu, akwai gidan Abdullahi. To gidan a sarautar Sokoto, gidan Abdullahi, gidan Shehu su suka yi sarauta. To tun daga nan, to a gidan Shehu, Shehu yana da ‘ya'ya, yana da su Isa, suna da wa da wa da wa ‘ya'yan shi. Kun gane? Kowa na iya yin sarauta. To amma idan muka duba gidan Bello, a gidan Bello akwai wane, akwai wane. Kun gane? Har aka zo ga wannan masu ci yanzu. Kun ga gidan Bello ne ko? Akwai gidan Buhari wanda late Ibrahim da suke yi. Wannan ina gaya muku ne saboda matsala ta ilimi. To ga tsari na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce wa'annan, kamar idan muka ɗauka wa'annan ƙabilun sun rabu akan haka, dan akan haka ne suka rabu. Kun gane? Duk lokacin da idan wannan ya rabu, wanda zai yi tracing daidai direct to the manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ita ake fifitawa. Kun gane ko? To a yanzu misali a masarautar Sokoto, sai a ce duk wanda ya fi seti daidai da gidan Bello, shi za a fifita akan wani. Kun gane? To shine yake magana akan irin wannan. Na kawo muku misali don mu takaita, don mu in kusanto da abin nan naku. To almuhim, ko wannan ƙabilun duk wadda ta yi, ko da kakansu ɗaya, amma wanda yake tsatson ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yake direct da tsatson ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ake fifitawa fiye da wani. Ku duba irin darajar da magabata suka ba gidan annabi ko da bayan rasuwar shi. Ashe ana cin amfani, ana cin alfarma. A gidan Sheikh Usman ba alfarma gidan Sheikh Usman ne suke ci ba har yanzu? Ku duba, har yanzu Qurayshawa suna da darajar nan ta zama annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin su. Don haka wato yana da kyau jama'a, mutum shi ƙoƙari ya ga ya zama mutumin kirki. It's good to be good. Wallahi ko na'am.
Amma Bello nan ba Hausawa ne suka juye suna suka mai da shi Bello ba, da Fulatanci Ballo ne.
Wala ce shin ba Ballo ba ne, ba Hausa ne suka mai da shi abin nan ba? Ka san abin da wai suke cewa, kuskuren da ya watsu ya fi daidan da aka ƙaurace ma. Wannan karin magana ne ko a Larabci, kuskuren da ya watsu ya fi daidan da aka mai ƙaurace ma. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. Yanzu wannan masallacin, ya sunan shi? Ko da ke shi ba ƙaurace ma, Masjidin Nur ko? Eh, ta masallacin Banex. Me sunan masallacin Banex? Ɗan kaɗan suka san sunan shi, amma sunan shi Usman Ibn Affan. Amma Banex masu shi suna ta faɗa a bacce ba Banex ba ne, saboda Banex ɗin ƙila sunan wani kafiri ne. Kun gane ko? To amma dai dole ka yi haƙuri a ce Banex. Kun gane ko? Saboda in ba ce haka sai ta abin. Don haka yanzu in ka tafi kana cewa ina Ballo, sai ya ma da yaya. To da haka kuskuren da aka ƙaurace ma, kuskuren da ya watsu ya fi daidan da aka ƙaurace ma. Ku ɗauki wannan ƙa'ida. Kun gane mu? Wani malami wani je karatun irin boko, ya zo waya da Turawa suke karanta words ɗinsu. Yanzu mutum ya zo yana wannan turancin Turawa, irin abin da yana bin wannan pronunciation, ba da shi za a kama yi ba. Kai turancin Najeriya, Ko da ko kuskure ne ko? Allah ya sa mu dace. To almuhim, sunan shi Ballo ɗin, in ka duba a cikin littafan lalle Nana Asma'u ma za ka gani Ballo ne. Kun gane ko? Ballo ba Bello ba. Kun gane? To Allah ya sa mu dace.
Wa qad rattaba ansab al-arab sittati maratib, faju'ilat tabaqatu ansabihim hiya sha'abun, thumma qabilatun, thumma imaratun, thumma batanun, thumma fakhidun, thumma fasila. Yace hierarchy na kabila ta Larabawa an raba ta kusan gida shida. Hierarchy. Akwai abin da ake ce ma a shi'ab, jam'in shi shu'ub, waja'alnakum shu'uban. To daga sha'ab sai kabila. Kun gane? Daga kabila sai imara, daga imara sai batan, daga batan sai fakhiz, daga fakhiz sai fasila. Kun san kamar da muka ambata satin da ya gabata, ko a gehen sojoji akwai yadda suke tsara rundunoninsu, ko akwai platoon, akwai me na sojoji, eh, akwai bataliya, ko ina ganin suna da yawa ko. To ko su ga gehen kabila, saboda muhimmancin da Laraba suke bada, babban rango na abin nan ana ce mai sha'ab. Mai bi mashi wanda subdividing na sha'ab din in ya rabu sai a ce mashi kabila. In ƙabilu ga su suka rabu daga wannan ƙabila sai a kira shi imara. In imara ita ma subdivide nata sai a kira shi batan. Daga batan sai fakhiz, daga fakhiz sai fasila. Wannan guda shida. Wani ƙila kuna fakhiz ɗaya da shi amma ba ku ƙabila ɗaya da shi. Kun gane? To wannan haka abubuwan haka yake ce, to duka ana kula da wannan. Wannan dai na gaya muku for karatu ne, don means of identification. Yanzu mu misali ko da daula ta musulunci aka saukar, abin da za mu amfani da shi shine na biyu ɗin da zai ambata mana gaba. Kun gane ko? Babu ruwanmu da magana kabila don bamu da wannan kabila. Yes, akwai ta amma ba ta da tasiri don duk darajar su ɗaya. Yanzu da in an ka ce kabilar Bahaushe, kun ga akwai Bakani, akwai Bazazzage, akwai Bahaɗeje, akwai Bakatsine, akwai Badauri, akwai Basakkwace, akwai Bagobiri, akwai Arni, akwai abin nan Kabawa, akwai wani, akwai Argungu, akwai yawancin mutanen Yaldu, Arawa, duka Hausawa ne ko? Wannan kawai duk waɗannan Hausawa ne. Akwai Zamfarawa ma. Akwai uzuri. Kun gani? Akwai Zamfara, duka ƙabilu ne. To amma duk darajar su ɗaya. Kun gane ko? Inna akramakum indallahi atqakum. Don haka sai dai yanzu ai amfani da biyu shine wani consideration, ba consideration na kabila ba. Kun gane ko jama'a ko? To fasha'abu an nasab al-ab'ad mithlu Adnan wa Qahtan. سمي شعبا لأن القبائل منه تشعبت، ثم القبيلة وهي من قسمت فيها أنساب الشعب مثل ربيعة ومضر، سميت قبيلة لتقابل الأنساب فيها. ثم الإمارة وهي من قسمت فيها أنساب القبائل مثل قريش وكنانة. ثم البطن وهو من انقسمت فيه أنساب الإمارة مثل بني عبد المناف وبني مخزوم. ثم الفخذ وهو من قسمت فيه أنساب البطن مثل بني هاشم وبني أمية. ثم الفصيلة وهي من قسمت فيها الأنساب الفخذ مثل بني أبي طالب وبني عباس. فالفخذ يجمع الفصائل، والبطن يجمع الأفخاذ، والإمارة تجمع البطون، والقبيلة تجمع العمائر، والشعب يجمع القبائل. وإذا تباعدت الأنساب صارت القبائل قبائل شعوبا وعمائر قبائل. Wanda yana faɗin wannan subdivision ɗin, mun gane, na ƙabila daga kaza sai kaza sai kaza sai kaza. Kun gane ko jama'a ko? Kamar yanzu a ce a Muhammad shine ainihin asali, misali, ba ina nan misali, shi kuma Muhammad ya haifi ɗiya wani da wani. Cikin ɗiyan wani da wani nan, kun ga wancan na farko shi ake ce ma shu'ub, ɗiyan shi na farko. Na biyu wanda subdivision nasu, wanda ƴaƴan nan wanda suka abin nan, su ake ce musu qaba'il. Su kuma wanda suka sauko su ne abin nan imara. Jikokin jikokinsu su ne me? Su ne fakhis, su ne batan, sai fakhis, sai fasila, jikokin jikokin jikoki. Wannan shine yake magana duka game da yadda ake tsara su. Aka izo su ƙasashen Afirka, har sun birkiɗe sun zama wani yare. Akwai wanda bai san Larabci ko kalma ɗaya ba, amma saboda wannan sunan ƙabilar har yanzu suna iya tracing ɗin ‘yan uwansu. Yau ma kwanan nan ma na ga wani documentary a ƙasar China. Kun gane ko? Kun san kana da mugun yawo. Kananu sun ka tashi tun daga Kano, Katanas ta Kano suka tashi suka je har India ne abin da neman tsamaiku. Yes. Indiyawa suna da garin su abin nan. Wannan documentary yana nan, wani ɗan jarida je bincike ƙwarai, ainihin su ‘yan Kano ne. Akwai wani ma suna wanda yana tracing zuwa wani gari daga cikin Kano. Kun ga wannan sunan shi yayi tasiri, kun gane ko? Wanda idan duba a can asali shekaru shekaru ana yi tracing ɗin ‘yan uwansu. A Sudan, ƙasar Sudan, da yawa za ka samu wasu ko su da sunayen irin waɗannan suke gane ‘yan uwansu. To wannan Balarabe yake gaya muna waɗannan ƙabilu akwai su Kenya, akwai su a wannan ƙasashen da ake Sawahiliya, duka suna nan, Larabawa ne ainihinsu, amma ta me ake ganewa? Ta sunayen ƙabilunsu. Kun gane ko? Mu dan ba mu kulawa da wannan, wa illa inda mutane suka fito tun can aru aru. Kun gane? Tun can aru aru inda suka fito, tunda duk wanda ka gani a wani wuri zuwa yayi fa. Ainihin ba shine ba, dalili for one reason or the other, dalili ya kawo shi. Dalili na hijira, mun sha faɗa dalilan hijira. Wani lokaci mutum ya abin kunya, wal iyazu billah, wani lokaci yaƙi ya ci shi, wani lokaci faɗan mulki, a kore shi ko ya kori kanshi saboda bai samu mulki ba. Kun gane ko? Wani lokaci yunwa, wani lokaci ga sunan dai dalilai, amma dai duk wanda ka gani wani wuri daga wani wuri ya zo shi ma. In an ka duba aru aru daga wani wuri ya zo. To mun ji game da abin da ya shafi Larabawa. To yanzu inda ba su da wannan ƙabilun, sauran abin nan idan an zo means of identifying ɗinsu me za a yi? To su ne ajam. Duk in ka ji Balarabe ya ce ajam, watan duk wanda ba Balarabe ba. Kamar da idan Bahaushe ya ce shi kuma ƙabila, shi kuma duk wanda ba Bahaushe ba. Kun gane? Ina gan Bahaushe mutum ƙabila biyu ce abe ce ma wani ƙabila ne, Bafillatani da Balarabe. Amma a language, a terms na Bahaushe, duk wanda ba Balarabe ba ko ba Bafilatani ba ƙabila ne wajen shi. Ai ƙabila ne. To akwai wannan. Kowane yare yana da duk wanda ba shi ba kaza ne. Kun gane? To a Larabci duk wanda ba Balarabe ba ajam ne. Kuma ba wani abin gaba, ajam wanda ba Balarabe ba shine kawai, ba wani zagi ba ne. Kun gane? To mala ya ce wa idza kanu ajaman la yajtami'una ala nasabin fallazi yajma'uhum inda faqadin nasabi amrani, imma ajnasun wa imma biladun. Falmutamayyizuna bil ajnasi kat-turki wal hindi, thumma yumayyazu at-turka ajnasan wal hindu ajnasan, wal mutamayyizuna bil biladi kad-dailam wal jabal, thumma yatamayyazu ad-dailam buldanan wal jabal buldanan. Yace to waɗanda babu ƙabilun sai a sauko ƙasa. In hukumanta ba cikin daɗaɗɗen al'ummomi waɗanda suka daɗe tun aru-aru, shekara dubunnai da suka wuce, Turkawa na ciki, Indiyawa suna ciki. To ya ce nan idan aka zo bambantawa ana iya bambantawa da suna wannan ba Indiya ne ko ba Turki, ko da yana daula ta musulunci. Dan shi ne zaka gani ko a Saudiya cikin manya-manyan malaman su zaka samu wani wane a Turki ko wane alkaza, ga ainihi kakannin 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 shi zuwa suka yi. Saboda ai Turkawa sun mallaki Saudiya ko tun lokacin babu Saudiya. Kun gane ko? Ya zama Balarabe, baka bambanta shi da Balarabe, amma dai wannan abin yana nan, kila kakan shi na wajen 10 ko na 20, amma dai yana nan. To ya ce ana iya identifying ta wannan. To su kuma mutanen Afirka fa, da su kuma sun cika yawo. Kun gane ko? Ba wuri guda ba, ko su zaɗaɗɗen al'umma ce. Yace to su wannan ana raba su, su Turkawa da abin nan da jinsin su, da irin wanda za a bambanta irin Dailam. Kun gane ko? Akwai Imamu Dailami in ba ku manta ba, wannan a East Asia.
Mala ya ce wa idza tamayyazu bil anjasi ajnasi wa awil buldan, fa in kanat lahum sabiqatun fil islam tarattabu alaiha fid diwan, wa in lam takun lahum sabiqatun ruttibu bil qurbi min waliyi al amri, fa in tasawu fa bil sabaqi ila ta'ati. Yace idan wani ya kasance duka an zo wajen fifitawa, wajen aiki ne ko wajen ba da wani muhimmanci ne, kuma duk darajar ku ta zo ɗaya, Mala ya ce nan ka sai a duba wane ya fi kusa ga musulunci, wane ya fi daɗewa a musulunci. To idan duk kusan lokaci ɗaya suka shiga musulunci, Mala ya ce to nan sai a duba wanda ya fi kusa ga shugaba, ko kuma shi shugaba a bashi under discretion ɗin shi wanda ya kamata ya gabatar. Mun sha gaya muku, idan aka zo wajen ɗoka ko wajen ba da wani aiki ko appointment ne ko mi, akwai abubuwan da ake dubawa. Wani lokaci zai zo har kai a gani wane ya fi shekaru, wane ya fi mi. Yanzu da aikin gwamnati ya zama highly competitive, jama'a, ya ake yi? A can da babu wani competition wajen aiki. Kayan ma ka gama university kana da offer ɗinka, ai ma alƙawarin offer, sai ma ka zaɓa, ƙila za ka samu aiki wajen biyar. Yanzu kuma da ya zama competition, ko wajen promotion ko wajen ɗauka aiki, in wajen promotion ne, kun ga a can da ma'aikacin gwamnati kila minimum dai abin da ake buƙata da shi ko maximum shine digiri, sai kuma profession ɗinka, certification ɗinka da kake. To yanzu idan aka zo ƙila kana matsayin engineer, shi ma wannan aka zo yaushe kuka shiga aiki, sai a duba, ai wannan 2001, wannan shi kuma 2020 abin nan 2, to sai a ƙaddamar da wanda 2001. To duk tare kuka shiga, sai a matsa gaba, sai a yi me? A duba wannan yana da koren, wannan bai da koren. To wannan yana da, to sai a matsa gaba. Wannan yana da me sunan wannan ƙungiyar tasu, Society of Engineers ɗin nan, NSE ko yana da ita ko bai da ita. Idan aka duba duk suna da ita, ga su sun zo shekara ɗai, to kila sai a duba wannan yana da masters, shi kuma wannan digiri kawai ya tsaya, ko kuma wannan yana da wannan certificate, wannan bai da. Kai kan haka haka. To ga musulunci ba ta nan ake dubawa ba. Mahimmanci na shigarka, daɗewarka ga musulunci. Akwai lokacin da jama'a har shekaru za a duba wane fi daɗewa, don duk aje a dawo fa shekaru da kuke gani fa suna da muhimmanci. Hausa na cewa duk abin da waton babba ya hanga, yaro ko ya hauri ni bai abin nan nashi ba zai tsinkaye shi ba. To don haka a musulunci ana ba shekaru matuƙar muhimmanci, amma ba su ne farkon abin da ake ba priority ba. Karatu ake ba muhimmanci da takawa. To sai in dai duka an ƙure nan, to sai a komo wajen a duba. Kun gane ko jama'a ko? Cikin maganganun da nake karantawa na ban dariya, wai wani malami da aka zo irin wajen fifita ɗin nan, ana son a ƙaddamar da wannan akan shugabanci, sai aka rasa, duk kusan ɗaya suke, da yawace yawacen da suka yi na duniya duk ɗaya ne. Duk an gama ƙure duk waɗannan abubuwan da consideration ɗin da ake dubawa, sai ce to a duba mata wa ta fi kyau. Kun ji wani abu? Amma nan fa akwai fikihu fa. Aka tambaye shi, malam ya kawo maganin mata wannan ai is not abin nan, wannan is out of quality na mutum, ko ba haka ba? Ya ce a'a, ana zaton takawa ba ko yaushe ba ne ga wanda yana da mata mai kyau, saboda shi zai natsu ya zama Allah kalla ya bar dube-duben da ba su dace ba. Ba lalle ba ne, amma ana zato, ko ba haka ba? To don haka an fi zaton me waton imani ko takawa, in dai ma za a abin nan ga wanda zai natsu ya ci gaba ya riƙa zuwa masallaci, kuma ko ya gani ya riƙa kau da kanshi, ga wanda yake da wannan quality fiye da wanda bai da shi. Amma fa ba lalle ba ne fa. Kun gane ko? Tsarewa Allah ce. Kun gane? Kada ku ɗauki wannan ga abin ga, amma dai na gaya muku ce ta ilimi. Kun gane? Kuma kun sa abin ban mamaki, malamin malikiya ne, malamin malikiya ne. Allah ya sa mu dace.
To magana ta ƙarshe ta nan, mun faɗi wannan generally ko? Yace to wa amma tartibul khas fa huwa tartibul wahid ba'da al wahid yatarattabu bi sabiqati fil islam, fa in takafa'u fi sabiqati tarattabu bid dini, fa in taqarabu fihi tarattabu bis sinni, fa in taqarabu fiha tarattabu bi shaja'a, fa in taqarabu fiha fa waliyul amri bil khiyari bayna an yurattibahum bil qur'a aw yurattibahum an ra'ayi wa ijtihadi. Yace to idan aka zo ga wannan specifically, bayan an gama wancan, wajen ƙaddamar suwa ko wajen aiki ne ko wajen ba da wani abu, abin da za a duba shine wanda ya riga a musulunci. A wancan lokaci kun ga riga ga musulunci, saboda musulunci ya isko da yawan su, ko da suka zo musulunta suka yi, ko ba haka ba? Ashe wanda ya daɗe cikin musulunci, wanda aka haifa cikin musulunci, yana da wani muhimmanci tabbas. Amma fa in wancan ya fi shi ilimi, ya fi shi tsoron Allah, wannan muhimmancin bai da wata fa'ida. To in duka ɗaya ne, kusan lokaci ɗaya, ƙila tare aka haife su, cikin ma musulunci aka haife su, mala ya ce sai a duba wani ya fi addini, kwatanta addini, zuwa masallaci, guje ma haramun da sauransu. To in ma ga addini gaskiya ba a iya fifita, ko su gaskiya yana kula da addini, sai a duba nan shekaru. To wannan shekara ce 60, wanga shekara shi 50, to sai a kaddamar da mai shekara 60. To in kuma duk shekarunsu ɗaya, mala ya ce to sai a duba jarumci da boldness ne. An ka ce shaja'a tana iya ɗauka komi, capacity. In ka ce capacity ba abu guda yake nufi ba ko? To capacity, wane ya fi capacity? Ashe ga mulki ana kula ga capacity. Ko kana da tsoron Allah, in baka da capacity ba a baka shugabanci. A yanzu kuna ina, duk ba akwai sahabban da sun fi Khalid ibn Walid ba da daraja da ɗaukaka, amma suna nan zaune, annabi sai ya ƙaddamar da shi akan shugabanci na jihadi. Haka ne ko ba haka ba? Don haka ana son capacity ga mulki, ba imanin ne ba kawai. To bayan wannan an duba shaja'a, jarunci da ƙwarewa. To in nan malam sai ya tsaya nan, in nan ya abin nan, sai a nan kan yana under discretion na shugaba. Shugaba yana da dama shi abu biyu, ko kawai ya ce ya yi picking ɗin wani. A yanzu idan aka je da yawa ma'aikatun ne, yanzu irin Supreme Court ɗin nan, ba mutum biyu ake fitar musu ba? Ban sani bai da suke zaɓe, amma na san ana kai candidate biyu, shugaba sai abin nan NJC ne ko bisa su zaɓi ɗaya ko? Jami'a da abin nan uku ake fitarwa, sai shugaban ƙasa yana da discretion kafin malaman jami'a su ce su za su zaɓa, sai a fitar da mutum uku. To nan discretion ne na shugaba. Idan aka duk ƙware waɗannan abubuwan consideration, sai a bar ma shugaba. Shi kuma shugaba yana da damar ɗaukar mataki biyu: ko dai ya kawai picking ɗin on abin nan discretion nashi, ba sai ya yi abin nan ba, ya zaɓi ya ce wani kawai, ko kuma ya yi musu ƙuri'a. Kun gane ko jama'a ko? Ashe shugaba ya yi picking ɗin wani yana da dama, amma shi kuma kada a yi son rai. Yanzu irin abin nan da ake yi, shugaba ya zo saboda yana son ya zaɓi wani can ƙasa-ƙasa a 'yan sanda ko a sojoji, duk waɗanda da an kawa training, aka kashe billions of naira aka yi musu training, saboda son rai ya zubar da su. Lalle shugaba na da discretion, amma kuma ba haka ba kawai yake sake ba tare da limitation ba, sai an kai, ku duba sai da aka kai wannan. Kuma don Allah a wani lokaci za a kai nan? Da wahala, da wahala a ce wai duk wai tare, wai shekara guda aka haife ku, tare kuka shiga aiki, kuma tare kuma NSE tare kuka samu, koren tare kuka samu, certification da kuka je can Ingila tare kuka je, ta abin ga Los Angeles tare kuka ta yi. Haba, da wahala. Ai ina ganin ɗaya, biyu, uku, ana yin na uku za a zubar da wani, ko ba haka ba? Kafin ba a kai ga shugaba kawai ya je ya yi son rai. To wannan dai kun ga wannan fiƙihun da yake ciki shine ya koya mana ashe idan ga musulunci ne ko ga mi za a yi, duk za a riƙa kula da wannan consideration, a kwatanta adalci. Shine kwatanta adalci. In ka kwatanta adalci, shi ma wanda aka wa wannan wallahi zai natsu, kuma mutane za su natsu. Amma son rai shi ke kawo Lalacewa abubuwa da dama. Yanzu in kana da alaƙa da wani, shikenan zaka yi picking ɗin shi, sawa'an yana da capacity riƙa wannan wurin ko bai da capacity, iyaka dai namu ne a je a yi ta abin nan. Dan shi ne idan ka je ma'aikata, wannan ma'aikata idan ɗan gari kaza ya riƙa ta, to za ka gani duk ɗan garin nan su ne aka cika da wurin.
Inyamurai ba?
Eh, a'a.
Hausa Fulani.
Gaskiya ba Iyamurai ba kawai. Maganar gaskiya, ko mu Hausawa muna da ƙabilanci. Sai dai bambancin ƙabilancin Bahaushe da abin nan, shi Bahaushe sakare ne. Kun gane? Ko an kai shi ga wuri bai kashin kunya, bai iya fidda kitse wuta. Yayin da wasu ƙabilu idan an saka su, su lalle za su nuna sun zo ga wurin. Wannan gwamnatin da ta wuce, akwai wanda ya kai mukamin Bahaushe cikinta? Amma sun tsina nama 'yan uwansu wani abu? Eh? Ministocin Abuja da aka yi abin nan FCT, duk ba mai yawan su 'yan arewa ne ba? To yanzu duk gidajen da suke abin nan 70% na 'yan arewa ne? Kun gane? Shine bambanci kabilancin abin nan, amma ko shi Bahaushe yana da kabilanci, sai dai shi dai bai san ciwon kanshi ba. Kun gane ko? Bai san ciwon kanshi ba, ko an kashi bai da abin nan. Sai ya gama aikin shi shekara 35 da ya shigo garin su haka abin nan bai taɓa saman ma wani aiki ba. Ya shi ne ni wallahi ina challenge din masu aiki. Ni nan da gani ban kai kowa malamin jami'a, insha Allah ne samun mu aiki a Abuja sun fi mutum 10. Kai da ka zama director ko ka zama permanent secretary ko ka tsakanin ka Allah mutum nawa ka samu aiki? Ni wallahi sun fi mutum 10. Sun fi. Don haka ina cewa ba alfahari, ina yi maka alfahari don ka ji ciwo ka yi, amma dai ni in ni samu dama ina abin nan, ina samun mutane aiki. Kuma babu ƙanin matata ko ɗai. Idan wani zai ka gane zai ƙirga, eh, ƙanin matan su ne yake abin nan, su ne wanda ya samu aiki. To wallahi babu shi ko ɗai. Kun gane ko? Ehen, to wannan ku sani. To don haka shine matsalar Bahaushe malam, amma Allah muna da ƙabilanci. Kun gane ko? Muna yi sai dai yin banza, in an ka baka fili ka saida ka je, sai ka je yawon duniya. Abun farko da mutum zai yi, an ya sai da fili an ka bashi, sai ya fara America, Ingila, Los Angeles. In ya gama sai ya dawo shi umra. Kun gane ko? Ehen, daga can wajen umra yana dawafi sai ya ga wata yana son ta, sai in mun ka zo Najeriya sai a ɗaura aure. Shikenan kuɗin land ɗin nan wallahi kuɗin property da ya yi tabi shekara da shekaru minista ya bashi, ɗan garin su ya bashi. Yanzu in ya zo abokanin shi yake matsa masu yi su kwatin gidan abokin shi ka sauka, saboda an bashi fili sau biyu, ana bashi fili ya saida. Bai developing ɗin shi, yanzu hilin shi da ya saida shine yanzu plaza kaza. Ina gaya muku waye da ordinary yadda muke. Kun gane ko? Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi, amma a mai uzuri kaɗan maganar abubuwan da suke faruwa. Mun gama karatu ko? Ya mun ji satin nan bawan Allah nan sarkin Gobir na Isa na Sabon Birni, Allah mashi cikawa. Sanadiyyar 'yan ta'addan nan da suka kama shi. Fatar Allah ji kanshi da rahama. Wasu malamai masallatai sun yi salatul ga'ib. Fatar Allah saka musu alheri, Allah ji kanshi da rahama, ya sa wahala kenan, ya karɓi kuma shahadar shi. Jawo hankalin da nake son in yi shine ga 'yan siyasa, ga mu ma talakawa. Wannan matsalar ta faru, Bahaushe ke cewa in abu ya ɓata hankali bai kamata ya ɓata ba. Lalle duk wanda kafin ma mutuwa, duk wanda ya gani irin yanayin da aka ɗauko sarkin Gobir ciki, dole shi baƙin ciki. Wani zai zubar da hawaye, saboda ba shi kawai aka wa walakanci ba, duk wani mutum musulmi, ɗan arewa ne ko ba ɗan arewa, kai duk wani wanda ke kiran kan shi abin nan ɗan Najeriya, kai ba ɗan Najeriya ba, duka humanity gaba ɗaya an walakanta rayu, an walakanta jinsi na ɗan adam. A ce an wa mutum takubajal, an sa mashi sarƙa, an buge shi har jini gashi nan ga rigar shi. To ba wai magana ce wai ta wani ɓangare ba ko abin nan ko musulmi, a matsayinka na ɗan adam kai a wa ɗan adam haka an walakantar da kai.
To don haka dole mu ji ciwo, amma jin ciwon bai sa hankali ya bata. Kuma maganganun da wasu ke yi, musamman public analyst ɗin nan da public commentators, suna son su kawo wani rikici da wani fada da wani matsala wadda babu ta. Na nuna cewa na farko dai kafin 'yan siyasa, cewa wai wannan Fulani ne suke fada against Hausawa, wallahi ƙarya ne. Har suna cewa wai ba a taɓa kama wani sarkin wai Fulani ba aka yi mashi wannan wulaƙanci. Ba ku da tarihi ne. A 2015, yanzu ina kan hanya, ko wani aboki na sai da ya gaya mai ce a 2015, na manta sarkin, akwai sarkin da aka kama abin nan cikin Sokoto, babban sarki ne, Zamfara State, sarkin Fulanin Bungudu, Bafillatani ne. Shi ma irin wannan gana mashi azabar da aka yi sai da ya fita kamannin shi. To don haka magana cewa wai wani Bahaushe, ku kawo mana harka ta jahiliya. Sannan wani Bafillatani ne ba Bahaushe ba, wani Bahaushe ne ba Bafillatani ba. Wallahi in kayi bakin ɗan ɗunya kana jinin Fulani cikin ka. Kun gane ko? To don haka wannan rikici da ake son a kawo, su waɗanda suka abin nan sai a je a yi ta abin nan su ci bagas. Don haka ƙabilanci kada shiga cikin wannan harkar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da uha fa innaha muntina, ku bar wannan magana, doyi take yi. Annabi bai son ƙabilanci, ce man da ilal asabiyya falaysa minna. Duk wanda yayi abin nan yana kira zuwa ga ƙabilanci, annabi ya ce wallahi bai tare da mu. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya yaƙi saboda Allah da wanda ya yaƙi saboda ƙabilanci da wanda ya yaƙi don a ce jarumi ne, ya Rasulullah, wanda ne fi sabilillah? Annabi ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fi sabilillah. Don haka ƙabilanci ba namu ba ne. Kuma wallahi Fulani za ku tambaye su, idan suka haɗu da ƴan uwansu wani lokaci ma sun hijin haushin su.
Mataimakin me yace Allah.
Eh, to ka gani. Don haka magana cewa Fulani da abin nan, mu ba mu da matsala da Fulani, mu Fulani ne kuma mu Hausawa ne. Waɗannan zindiƙan da suka fito wanda suke kirarin wai su Hausawa ne zalla, ko wata mata na nan wadda ake sponsoring tana son ta raba wannan abin nan Hausa Fulani ɗin nan, tana nan tana ta zagin mutane. Don haka ya ku mutanen Sokoto, ya ku mutanen Najeriya, jini da tsoka ne Bahaushe da Bafulatani. Ko wani abu kuke ji ana wasa tsakanin Bahaushe da Bafulatani, wannan wasa alkhairi ce, kamar da ni gaya muku nan. Ko ba haka ba? Wasa da kuke ji tsakanin Basakkwace da Bakane, kun gane? Ai shi Bakane duk girman Kano da ko da komi ka zo an fika. Kun san wasan sarkin su aka cire aka ɗauka musu Bafulatani tun daga Sokoto aka kai musu. Shi ne fa Kanawan, kun gane ko? Har yanzu sun yafe ma Sokoto. An ɗauki Bafulatani an kai musu. Ita ce wasan. To almuhim mu batta nan yadda Allah ya batta, rahama ce gare mu. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Wai wannan ɗan sarkin da aka kama su da shi ya gaya musu cewa akwai wani bidiyo da ke yawo, ya ce tsakanin shi da Ubangiji su bandit ɗin sun gaya mashi cewa wai wani Aminu Boza, wani ɗan siyasa, ɗan majalisa na state na Sokoto, shi ya ba da miliyan 5 na a kashe, a kama sarki a kashe shi. Haba. Ai in mafaɗi bai da hankali, maji yana da shi. Na farko, waɗannan fasikan wanda suka kashe maka baba, waɗanda suka yi wannan ta'addanci, yanzu har maganar su ta isa kamawa? Ta isa kamawa? Sannan yanzu in ma gaskiya ne, yanzu mutum ya baka kwangila sai ka zo ka fallasa shi? In ma har partner ɗinka ne wajen ta'addanci sai kuma ka fallasa shi? Daga nan an ka kashe shi kenan ta rubu? Ai hankali bai ɗauka. Sannan inda hankali, wannan yaron irin cikin psychological trauma da yake ciki, bai kamata ma a bari yayi magana ba. Idan mutum ya shiga wani yanayi, billahi lazi, ko irin yanzu yunwar da ake ciki, kai ni baka ci ba, kamata yayi Idan wani abokinka ya ja ka ya kai ka hotel, abin nan, restaurant, ka ci abinci ka ƙoshi, to ya baka awa 3 kafin ka gama sumbatu. Wallahi. Ai kana son ka ji abin nan, ka je inda ake shan ruwa. In an ka ci aka ƙoshi, nan zaka ji maganganu har na banza. To mutum wa yunwa ta haukata shi, yanzu ya ci ya ƙoshi yana sumbatu, ina ga wanda bala'i ne abin nan. An kashe baban shi gaba gare shi, an tiƙa mashi kashi, babu bala'in ruwan sama sun dake shi, ba bala'in da bai gani ba. Sannan yanzu za a zo a ɗauke magana shi. Yanzu ko ƴan wanda Boko Haram ke kamawa, ai in an ka abin nan nasu, su jami'an tsaro sun sani ana rehabilitating ɗinsu. Saboda wani da ganin tsoron da ya abin nan zai ji tsoro. Wani fa wannan trauma in ta same shi har mutuwa fa. Har mutuwa. Kai wani, don haka ai bai ma kamata a bashi dama yana maganganu ba. Duk magana da ya yi a bashi, Allah ya sauka. Ya ji Allah shi bashi lafiya, ya ji sauƙi, ya samu 'yan watanni, ya dawo hayyacin shi, ya yi haƙuri da abin da ya gani da tozartawa da wulaƙanci na baban shi, sannan a tambaye shi magana hankali. Abin da ya kamata kenan. Don haka don Allah 'yan siyasa ku bar shiga cikin abin nan. Ni abin da zan iya cewa ko akwai shi shine tsakani da Allah gwamnati ta yi sakaci. A ce sarki mai mulki, mai mukami, mai irin wannan daraja har shi sati 3 a hannun 'yan ta'adda ba a karɓo shi ba. Ni in zan ce wannan sakaci kan gwamnati ta yi sakaci, da gwamnati ta tarayya da gwamnati ta jiha sun yi sakaci. Don saboda mun gani uwar wani mawaƙi da aka kama, mun ga yadda an kai sauri aka kama abin nan, ban yi zaton uwar mawaƙi ta kai daraja wannan basarakin ba. In ba ku manta ba fa, masarautar Gobir fa, masarauta ce wadda tun lokacin Fir'auna akwai ta. Ga tarihi, lokacin da Fir'auna ya ce, "Zan aika a duk garuruwa a kawo min matsafa," har ƙasar Gobir an zo ɗaukan matsafa. Ba ƙaramar abin nan ba ce. Masarautar Gobir ta girmi wani magana masarautar Shehu. In ba don musulunci ba fa, masarauta biyu ce masu ƙarfi fa. Kun gane? Ai siyasa ce ta addini. Yanzu kamar siyasar da ake yi da masarautar Sokoto da masarautar Borno. Ai Borno ba ta cikin daular Shehu ko? Amma a siyasance ana maganar sarki a Najeriya na musulunci, daga Shehun Sokoto sai Shehun Borno. Ba wai dan suna ƙarƙashin su ba, amma dai na siyasa ta addini a tafi lafiya. To shine Gobir da ƙasar Gobir da abin nan ba ƙaramar sarauta ba ce, sarauta ce wadda mayaƙa ne, masu tarihi ne, masu usuli ne. Wannan sarkin shine aka wa wulaƙanci. To don haka gaskiya gwamnati ta yi sakaci. Ni abin da nake kira ga masu mulki, wallahi ba za a ci gaba haka ba. Wulaƙancin ya yawa. In mutane suka juyo, yanzu dai ku duba abin da ya faru. Yanzu wai shin kuna da labarin jiya irin zanga-zangar da aka yi a sabon birnin Gobir? Mutane ana ganin ana ta yin wannan abu yana wucewa, wato idan an ka kai mutane bango, to wallahi idan suka juyo abin ba kyau. Don haka gwamnati ta yi abin da ya kamata. Wallahi mutane suna, an yi kusan kai su ƙulubul hanajira. Mutane suna cikin yunwa, mutane suna cikin matsi, mutane suna cikin tsanani. Ɗazu nake jin wani bidiyo, wani mutumin Zamfara ana hira da shi irin bala'ukan da suke ciki, irin da 'yan ta'adda sun zama ma su ke mulki, su in kai faɗa da matarka ta kai ka wajen ɗan ta'adda, shi muku shari'a, in baka yadda ba ya maka bulala 100 ko bulala 200, ya ce ka kawo miliyan 2, sannan a aje ta nan wajen shi abin nan sati 2. Sannan kana ji kana gani a bugo ma wancan na ƴarka ka kai muna ita za ta yi sati kaza, in an gama a zo a kira ka, ka zo ka ɗauke ta. A Zamfara ake wannan fa, a Kwari wani wannan, duk mai son bidiyo zan aika mashi. Duk ba a ba mu tsaro ba, duk wannan. To in abu yayi, na ji wani malami ya yi kira akan cewa a fito, fitowa gaba ɗaya. To idan wannan kiran yayi, gwamnati ta sani cewa ta rasa mulkinta. Saboda duk idan aka yi wannan fitowa na kore 'yan ta'adda, to da an kore 'yan ta'adda kuma sai kore gwamnati.
Ba ina kai ina ma kira dan kan wani ya ce wai na so in ce ba ina kira ne ka abin gan gwamnati ba. To wanda bai ce na abin shi ya sani. Amma idan mutane suka iya ganging up against 'yan ta'adda, yadda yake kira kowa a kira a tahi a haukace a shiga, in aka gama da su, to wajen gwamnati aka. Kun ga da abin da ya faru Bangladesh ne komi. Wallahi gwamnati ta yi abin da ya kamata. Mutane suna wahalce. Mai mutunci, mai daraja zai aiko maka text sai kanka yayi ciwo. Wallahi wani sai da kaina ya sara da ni ga text din shi ɗazu ɗazu kafin in hito karatun nan. Wani amini na ne ya ce, "Malam, ban taɓa roƙonka ba duk abin nan zaman mu da kai." Nace, "Wallahi baka taɓa roƙona ba, ko ina cikin talauci sai dai in fahimta." Ya ce, "Wallahi to yau kan an kai ƙarshe na." Jiya wani yayi ta bugowa, ban da abin da zan bashi. Shi ma ya aiko text ya ce, "Malam, tsakanina da Ubangiji tun jiya da rana da ni ci abinci babu abin da sake shiga bakina." Wannan bayan isha'i ne. Mutum mai mutunci ne fa, wallahi sai da kaina ya sara. To ana cikin wannan bala'i. Don haka gwamnati wallahi ta abin da ya kamata. Duk wannan kare-kare da kake ganin wai malamai suna cewa ayi addu'a, ayi wai ko ana kare gwamnati, wallahi idan canji ya zo, wallahi duk aikin banza ne. Wallahi kun gane, su ma malamai su fahimta, wallahi talaka suna darajanta malamai da kima. Najeriya tana cikin ƙasar da ake mutunta malamai. Amma ku duba, malamai ya kamata su tambayi kansu, wai me yasa wai rana ɗaya talaka ya juya mu malami? To ya kamata su abin nan, in an bi ta ɓarawo a bi ta mai sawu. Ban ce daidai ba ne abin da ake yi, amma ya kamata malamai su san wannan. Mu haɗa ma gwamnati gaskiya. In gwamnati ta ƙiya, mu hito mu haɗa ma mutane cewa ga yadda muka yi da gwamnati. Gwamnati ba ta son bore. Na rantse da Ubangiji, in irin wannan maganar da nake yi da malamanmu suna yin irin ta, wallahi gwamnati ba ta isa ta muna wannan walakanci ba. Amma mu ana ganin ko matasa muke komi komi abin nan. Amma wallahi da malam wane da wane za su zo su yi kumfan baki su ito, wallahi za a ɗauki mataki. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.